الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 300 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikahi, muna karanta ahadithu fin nikahi, kuma a yau za mu karanta hadisi na 11 shi kadai insha Allah. Shi wannan hadisi na 11 yana ɗauke da bayani akan yayata ɗaura aure. Wa an Amir bin Abdullahi bin Zubair, an karbo hadisin daga Amiru ɗan Abdullahi bin Zubair, an abihi, ya karbo hadisin daga mahaifinsa. Mahaifinsa sahabin manzon Allah ne, shine Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam. Da Abdullahi bin Zubair da mahaifinsa Az-Zubair bin al-Awwam dukkansu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, a'linu nikaha, ku yaya ta al'amarin aure. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, kuma wannan lafazi da ya zo cikin Bulugul Maram lafazin al-Musnad ne na al-Imam Ahmad. Wa sahahahu al-Hakim, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi, yana Kitabul Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 2748. Al-Imam al-Hakim ya ce hada hadisun sahihul isnadi. Ibn Hajar al-Asqalani da ya kawo hadisin nan ya ce al-Imam al-Hakim ya inganta shi. Wannan kalmar da ya faɗa ita kanta tabbatarwa ne game da ingancin wannan hadisi, saboda shi Ibn Hajar shi ma malamin hadisi ne. Idan kaga Ibn Hajar ya ce wani malami ya inganta hadisi, to kamar yana tabbatarwa ne. Baya ga haka ma, idan ka dubi littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, a mujallar na 9 shafin 185, ya bayyana tabbas wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Kuma hadisin yana Al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani, hadisi na 5145. Daga cikin waɗanda suka ce hadisin yana da kyau akwai al-Imam Suyuti rahimahullah a littafinsa Al-Jami'u Sagir, hadisi na 1197. Saboda haka hadisin Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1072, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1993. Da wannan hadisin ya tabbata ingantacce daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'linun nikaha, ku yaya ta al'amarin aure. Idan aka ce a'linun nikaha, ku yaya ta al'amarin aure. Wannan kalmar ta zo da lafuzza daban-daban. Akwai riwayar da aka samu ta al-Imam Dailami a Kitabul Firdaus bi ma'thuril khitab, hadisi na 335, lafazin ya zo da cewa asirrul khitbata wa a'linun nikaha, asirrul khitbata wa a'linun nikaha, ku ɓoye neman aure amma ku yaya ta al'amarin ɗaura auren. Ya zo da wannan lafazi, annabi ya ce asirrul khitba, a lokacin da ake ƙoƙarin neman auren a ɓoye. Kuma ya zo da lafazin azhirun nikaha, azhirun nikaha wa akhifful khitbata. A maimakon a'linun nikaha, annabi ya ce azhiru, ku bayyana al'amarin aure maimakon ku yayata, domin a'linu da azhiru suna da bambanci. Idan aka ce azhiru, ku bayyana al'amarin aure, amma idan aka ce a'linu, ku yayata al'amarin auren. To amma riwaya biyu ɗin nan, lafuzza guda biyu ɗin nan, da asirrul khitba da kuma azhirun nikaha, waɗannan lafuzan suna da rauni. Saboda haka hadisin yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2494, da kuma Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 922. Wannan hadisi da muka karanta, riwayar Abdullahi bin Zubair, sahabin manzon Allah. To akwai hadisin Aisha, ba wai Abdullahi bin Zubair kaɗai ya rawaito hadisin nan ba, akwai Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'linu hazan nikaha waj'aluhu fil masajidi wadribu alaihi bid-dufufi. Wannan hadisin Aisha ne, amma kaga Ibn Hajar ya bai kawo hadisin ba, bai kawo hadisin Aisha ba, sai ya kawo hadisin Abdullahi bin Zubair, saboda amanar ilimi, saboda adalci na isar da hadisan manzon Allah. Hadisan sun zo da riwayoyi daban-daban, amma Ibn Hajar sai ya zaɓo wanda ya inganta kaɗai ya sa a littafin Bulughul Maram. Shi wannan hadisin na Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'linu hazan nikahi, ku yaya ta al'amarin wannan auren, waj'aluhu fil masajidi, kuma ku sa shi a masallatai, wadribu alaihi biddufufi, sannan ku buga masa tambura, shi auren ku riƙa buga masa tambura. To wannan hadisin na Aisha yana Sunanu Tirmizi, babu ma ja'a fi ilanin nikah, amma hadisin bai inganta ba. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 978. Kuma Ibn Majah shi ma ya rawaito hadisin Aisha ɗin nan, yana babu ilanin nikahi an Aisha anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a'linu hazan nikah, ku yaya ta al'amarin auren nan, wadribu alaihi bil girbal, ku buga masa ganguna. Idan aka ce algirbal da addufuf duk suna ɗaukan ma'ana ɗaya. Abin da yasa aka kira shi algirbal saboda yana kama da rariya da ake tankaɗa da shi, amma an fi saninsa addufu, jam'unsa shine addufuf, shine tambura. Kuma ko da turanci ana ce masa tamborin, saboda duk ma'anarsu guda ne. Ganga ce da ake buga ta da hannu. Hadisin riwaya ta al-Imam Ibn Majah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadribu alaihi bil girba. A hadisin al-Imam Tirmidhi, manzon Allah ya ce wadribu alaihi bid dufuf, ku buga masa tambura shi aure.
Ma dukkansu ba su inganta ba. In ka dubi Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1993. To saboda haka Ibn Hajar bai ɗauko hadisin Aisha ba, saboda dukkan riwayar da aka samu bata inganta ba. Amma sai ya ɗauko hadisin Abdullahi bin Zubair, saboda wannan hadisin ya inganta. Ba shi kaɗai ya inganta hadisin ba, ya ƙirga maka waɗanda sun inganta, kamar misali al-Imam al-Hakim. Kuma ba shakka kamar yadda ya faɗa haka ne. In ka dubi hadisan zaka ga waɗannan hadisai ba su inganta daga manzon Allah ba. Amma sai ya zamanto malamai suna ɗaukan farkon maganar Aisha, ba su ɗaukan ƙarshen magana, wato farkon hadisinta ba su ɗaukan ƙarshen hadisinta. Domin Aisha ita ma farkon hadisinta a'linu hazan nikah, ku yayata wannan auren. Kaga sai yayi kama da hadisin Abdullahi bin Zubair, a'linu nikaha, ku yayata auren. To farkon hadisin Aisha sai ya zamanto ya inganta, wannan ya tabbata. Amma idan aka je ƙarshen hadisin fa, waj'aluhu fil masajidi, ku saka ɗaura auren a masallatai, bai inganta ba. Wadribu alaihi bidufuf, ku buga masa tambura, bai inganta ba. Wadribu alaihi bil girbal, ku buga masa ganguna, bai inganta ba. To ga hadisin guda ɗaya, amma hadisin nan yana buƙatar sharhi mai tsawo, saboda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yayata al'amarin aure, to malamai suna da fahimta akan wannan kalma. Kamar misali al'amura guda huɗu muhimmai waɗanda ya kamata mu sani. Abu na farko, yayata aure shine umarnin manzon Allah, a'linun nikaha, ku yayata auren nan. To tambayar ita ce, ta yaya za a yayata auren? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yayata, a wani lafazi ya zo ku bayyana, kamar ka ce ku sanar, don duka yana ƙarƙashin al'ilan. To sai dai cikin hadisin Aisha mun samu wata siffa da ake yayata aure, don wannan hadisin ya bayyana mana yadda za a yayata auren. Don abin da annabi yake nufi shine a bayyana aure kowa ya sani, kar a ɓoye. Shine a yayata al'amarin yadda kowa a garin ko a dangi kaf zai san cewa wance ta yi aure, kowa ne ya yi aure, kar a yadda a ɓoye. Shine umarnin manzon Allah. To sai zama cikin hadisin Aisha an samu wata siffa ta yayata auren. Wannan siffar ita ce buga ganguna ko tambari. To sai dai kuma wannan kalmar bata inganta ba a hadisin Aisha. Buga tambura wannan bai zo da inganci ba, yani bil girba lam yasih. Duk da haka akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah ta wannan gefe. Saboda haka idan aka ce a yayata aure, mataki na farko na yayata auren, wato ana duba wasu hadisai da aka samu daga manzon Allah. Saboda idan annabi ya yi umarni, abu na farko shine ka nemi bayanin annabin shi da kansa, kar ka yi ƙoƙarin aiki da fahimtarka. Idan annabi ya yi umarni, ka nemi bayaninsa, saboda sai ka ɗauki umarninsa akan daidai, babu kuskure. Amma idan ka yi amfani da hankalinka, to za ka iya kuskure. To sai muka duba cikin hadisan annabi, sai muka taras da hadisin Aisha da ya zo da buga tambura bai inganta ba. To amma ba shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai ba ne. Akwai hadisin Muhammad bin Hatibin al-Jumahi, Muhammad bin Hatibin al-Jumahi, sahabin manzon Allah. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce faslu ma bainal halali wal haram, abin da ya bambanta zaman halal da zaman haram. Manzon Allah ya ce as-sautu shine aji an daga sauti, wa duffufin nikahi, kuma an buga tambari a lokacin aure. To kaga wannan hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, kuma hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Sahihu Sunan Nasa'i hadisi na 3369, Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 1550, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 1994.
Kaga mun samu hadisi mai isnadi mai kyau daga manzon Allah, wanda annabi ya tabbatar da ingancin bugun tambari a lokacin aure. Manzon Allah ya faɗi abubuwa guda biyu ta dalilinsu ake yayata aure. Manzon Allah ya ce as-sautu wa duffu, ana yayata aure ta sauti, ana yayata aure ta tambari, buga ganga. Wannan kaga kenan an samu hanya guda wanda ake yayata aure ta bayanin manzon Allah shi da kansa. Wannan ya zo cikin hadisin Muhammad bin Hatib al-Jumahi. To sannan kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas ya ba da labari, ita Aisha ta yi rikon wata marainiya ana kiranta Alfari'atu bintu As'ad bin Zurara. Aisha ta yi rikon wata marainiya, ko da yake akwai maganganu da aka yi game da sunan ita wannan marainiya, amma Ibn Hajar ya rinjayar da cewa sunanta Alfari'atu bintu As'ad bin Zurara, zatu qarabati laha min al-ansar. Ya zamanto dama akwai dangantaka tsakanin Aisha da ita wannan yarinya, kuma gashi yarinyar asali yarinyar musulman Madina ne, min al-ansar. To sai ya kai aka kulla mata aure. Mijin nata shine Nubaitu bin Jabirin al-Ansari, Nubaitu bin Jabirin al-Ansari. To an ga an daura aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo gida, fa ja'a Rasulullah, manzon Allah da ya taho sai ya ce ahadaitumul fatata, kun kai budurwan ne? Kaga wannan shi ke nuna cewa mata ke kai budurwa ɗakin mijinta. Manzon Allah ya ce kun kai budurwan ne? Kalu na'am, sai suka ce eh mun kai ta. Sai manzon Allah ya ce arsaltum ma'aha man yuganni, kun aika mata wanda zai mata waƙa kuwa? In ji manzon Allah, kun aika mata wanda zai mata waƙa kuwa? Qalat la, Aisha ta ce a kun aiki wanda zai mata waƙa ba. Sai manzon Allah ya ce innal ansara qaumun fihim gazalun, su musulman Madina mutane ne waɗanda suke son shagali, in ji manzon Allah. Domin idan aka ce gazalun allahu ma'an nisa, wato akwai bambanci tsakanin halayen matan Madina da matan Makka. Matan Makka suna da tsanani, amma matan Madina suna da ɗan sauƙi, saboda haka suna son shagali haka abin da ya shafi waƙa. Shine sai manzon Allah yake gaya ma Aisha, ya ce mata akwai bambanci tsakanin matan garin nan da matan Makka. Falau ba'astum ma'aha, me ya hana ku tura mata man ya kulu wacce za ta je ta ce mata atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. Kaga har manzon Allah ya koya mata ma yadda za a yi waƙan. Me ya hana ku tura mata wanda zai faɗi wannan? To wannan a riwaya guda kenan. A ɗaya riwayar Aisha ne ta tambaya, wanda ya zo cikin hadisin ita kanta Aisha, ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, ya zo cikin hadisin Jabir bin Abdullah, duk sun ba da labarin. Aisha ta ce me za a faɗa idan an tafi? Shine sai manzon Allah ya faɗi yadda waƙan ma za a yi ta. Atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. Kaga mun zo muku mun zo muku, to madalla da mu madalla da ku. Ai duk kalmar ba ƙarya, kalmar babu ƙarya a ciki. An dai faɗa ne don a kwantar da hankalin budurwa, don wannan kalmar da annabi ya faɗa za a ɗaga murya a faɗa. In an faɗa duk mutumin da ke unguwan ya san an yi aure. Wannan riwayar guda kenan. Riwaya ta Abdullahi bin Abbas da Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hal ba'astum ma'aha jariya, wanda wannan shi ya nuna cewa wanda zai yi kiɗan, wanda zai buga tambarin da mai waƙan mace ce ba namiji ba. Manzon Allah ya ayyana, har ma an san sunanta Zainab. Saboda ka ba abin da ya ɓuya a hadisin manzon Allah. Wato annabi yana cewa me ya hana ku tura mata jariyatan, Wata budurwa tadrifu biduffi, ta buga tambari, wato ganni, ta rera mata waƙa. Sai Aisha ta ce, to tun da ka ce a tura budurwa ta buga tambari ta rera waƙa, ma za ta kulu? Sai ka gaya mana irin waƙar da za a yi. Wannan shine abin da ya dace ga mabiyin manzon Allah. Saboda ka idan annabi ya ce a yi abu kaza, ba kai za ka shirya ba, sai ka nemi bayanin manzon Allah ya za a yi abin. Shine sai manzon Allah ya ce ta kulu, idan budurwar ta je gidan ta ce atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. To wannan hadisin ya inganta, hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Gayatul Maram, hadisi na 398. To ya zo ta riwayar Aisha ita kanta yadda ta ba da labari, annaha zaffat imra'atan ila rajulin min al-ansari. Aisha wato ta shirya wata mace da ta kai ma mijinta, wanda ya nuna Aisha ne ta kai ita wannan matar gidan mijin. Sai manzon Allah ya ce, ya Aisha, ma kana ma'akum min lahwin, wani abin shagali kuka je gidan bikin da shi? Da lahwin, abin da ke shagaltarwa. Fa innal ansara yu'jibuhumul lahwu, saboda su musulman Madina suna sha'awan shagalta. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana ma Sahihul Bukhari. Musamman al-Imam al-Bukhari yayi babi akan waye zai kai mace ɗakin aure, yayi babi musamman. Sunan babin babun niswati allati yahdina almar'ata ila zawjiha, matan da ya cancanta su kai mace ɗakin aurenta, wa du'a'ihinna bil baraka, idan sun je kuma su mata addu'a Allah ya ma'auren albarka. To kaga waɗannan hadisai duka sun shafi labarin Aisha, kuma hadisai ne da suka inganta daga manzon Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana littafin hadisi da yawa. Ya zo ta riwayar Aisha, Abdullahi bin Abbas da kuma Jabir bin Abdullah, Allah ya kara musu yarda. To sannan akwai hadisin Khalid bin Zakwan anir Rubayyi. Akwai sahabiya da ake kiranta Ar-Rubayyi'u bintu Mu'awwizin ibn Afra'a. Ita wannan sahabiya take ba da labari, tana ba da labari wani tabi'i shine Khalid bin Zakwan, tana gaya masa wani abu da ya auku a garin Madina. Saboda ita wannan sahabiya mutumiyar Madina ce, matar Madina ce, tana cikin sahabban manzon Allah. Ta ce ja'a Rasulullah, manzon Allah ya taho gidana, fa dakhala alayya sabihata buniya bi. Lokacin da aka yi mata aure, ita wannan matar an yi auren kamar jiya da safe yau sai ga manzon Allah ya zo gidan. Annabi ya taho gidan, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa lura akan al'amuran musulman Madina, ya yi ruwa ya yi tsaki akan al'amuransu, ya damu da sha'aninsu ƙwarai. Rashin lafiya, idan annabi ya ji labari game da wani musulman Madina, to annabi zai tashi sai ya je wannan gida. Idan aka yi wata hidima na aure, manzon Allah zai taho ya sa musu albarka. To annabi ya taho gidanta bayan ta yi aure washe gari da safe, tana ba ma Khalid bin Zakwan labari. Shi Khalid bin Zakwan ba sahabi ba ne. Shi ne ta ce fajalasa ala firashi, ta ce ma Khalid, kaga inda ka zauna ɗin nan, shimfiɗa ta ce ka majalisi ka minni, inda ka zauna a yanzu ɗin nan, to a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Wato bata ma manta wurin da manzon Allah ya zauna ba. Annabi ya zauna a gurin. Kaga an yi auren da daddare, da safe annabi ya taho gidan, aka yi mai shimfiɗa ya zauna. Faja'alat juwairiyatun, sai ga wasu 'yan mata ya duribna bi duffin lahunna, suna buga wani tambarinsu. 'Yan mata suna buga gangansu. Wa yandubna man qutila min aba'i yawm Badr, saboda iyayenta sun yi shahada, ya iyayenta sun yi mutuwar shahada a yaƙin Badar, a yaƙin Badar. Saboda haka waɗannan 'yan mata da suka zo, ita kuma gashi an yi aurenta, sai suna buga wannan tambari suna begen iyayen ita wannan amaryan.
Suna bege, wato suna kiran sunayen iyayen, suna musu addu'o'i. Ila an qalat ihdahunna, manzon Allah bai hana su ba, yana zaune, ana nan suna ta begen. To dama waƙa in ta yi nisa ƙarshe barna ne. Sai ɗaya daga cikinsu ta ce, wa fina nabiyyun ya'lamu ma fil gadi, a cikinmu ma akwai annabin da ya san me za a yi a gobe. To kaga ta yi tabargaza. Sai manzon Allah ya ce tsaya tsaya tsaya. Ce da ihazihi, wannan kalman da kika kawo kar a sake. Wa quli billadhi kunti taqulina, amma maganganun bayan ku ringa yi, amma wannan na biyun ban da shi. Sai manzon Allah ya ce la ya'lamu ma fi gadin illa Allah, babu wanda ya san abin da zai auku a gobe sai Allah. Kaga manzon Allah sai ya musu gyara. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari. Shi wannan hadisi ya kai makura ta inganci. Hadisin Ar-Rubayyu bintu Mu'awwiz yana Sahih Bukhari, babu darfi dufi fi nikahi wal walima. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi akan buga ganguna lokacin daura aure da kuma lokacin walima, sai ya kawo hadisi na 5147. Shine wannan hadisi yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4922. Shi wannan hadisin akhrajahu al-jama'atu illa Musliman wan Nasa'i. Duk manyan malaman hadisi sun ruwaito hadisin Ar-Rubayyu in banda al-Imam Muslim da kuma al-Imam Nasa'i. So hadisi ya nuna cewar an kaita ɗakin aure, sai ga wasu 'yan mata suna buga tambari a wajen kuma suna rera waƙa. Manzon Allah bai hana su ba, sai da aka samu kuskure ta waƙar tasu sai manzon Allah ya musu gyara. To sannan akwai hadisin Amir bin Sa'adin ibn Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas yana da yaro sunan shi Amiru. To shi yana cikin tabi'ai. Ya ba da labari ya ce da kaltu ala Qaraba bin Ka'ab al-Ansari wa Abi Mas'udin al-Ansari. Akwai wasu musulman Madina mutum biyu, Ka'ab bin Qarazatu bin Ka'ab al-Ansari da kuma Abu Mas'udin al-Ansari. Waɗannan manyan sahabbai ne, amma dukkansu suna cikin al-Ansar, musulman Madina. Da in ka lura da hadisai da muke karantarwa, manzon Allah yana cewa musulman Madina suna da hali da ya bambanta da musulman Makka. Musulman Madina suna son shagali, musamman abin da ya shafi aure. To waɗannan biyun suna cikin musulman Madina, Qarazatu bin Ka'ab al-Ansari da kuma Abu Mas'udin al-Ansari. Fi ursi, sai aka samu an yi aure. Da aka yi aure, wa iza jiwarin yugannina, sai ga 'yan mata suna waƙa din, 'yan mata suna waƙa a dalilin wannan aure. Kaga wannan yayi kama da hadisin da muka karanta a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho gidan ita wannan sahabiya da ta yi aure, 'yan mata na waƙan, bai hana su ba. To sai aka samu waɗannan sahabbai, Qarazatu bin Ka'ab al-Ansari da Abu Mas'udin al-Ansari, su ma haka an yi buki, wanda shi yake nuna cewar idan 'yan matan suna rera waƙan, don kai namiji ka ji waƙan ba laifi ba ne. Ai kaga manzon Allah yana zaune ana waƙan, amma bai hana su ba. Sai dai kuma ba mazan ne ke yi ba, mata ne ke yi. To haka ya faru lokacin da shi yaron Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas babban sahabi ne, kawun manzon Allah, ɗansa ba sahabi ba ne. Ya zamanto an yi wani aure, waɗannan manyan sahabbai al'ansar, daga cikin al'ansar, ya zama suna wurin. Wa idza jiwarin yugannina, sai ga wasu 'yan mata suna waƙa ɗin. A lokacin Amir bin Sa'adin da ya zo ya gansu su suna zaune, kuma ga waƙa na tashi daga cikin gida da ake aure. Sai na ce, ai sahibai Rasulillah, in ji yaron Sa'ad bin Abi Waqas. Ya ce, kai, a ce sahabban manzon Allah wa ahla Badirin, kuma waɗanda ma sun halarci yaƙin Badar, don su ne manya.
Yuf'alu haza indakum? Sai suka ce, to abinda muke so da kai, ijlis in shi'ita, in kaga kana son ka ji waƙan ka zauna, fasma'a ma'ana, ka zauna sai mu ji tare. Wa in shi'ita, in kuwa kaga baka so, fazhab, kai tahiyarka. Fa innahu qad rakhasa lana fil lahwi inda al-ursi, saboda mu musulman Madina annabi da kansa ya mana sauƙi idan an yi aure, to idan ana irin wannan shagali mu je mu saurara. Wanda hadisin isnadinsa ya inganta, yana Sunanun Nasa'i, yana Takhrij Mishkatul Masabih, hadisi na 394. A taƙaice kenan dai an samu hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun tabbatar da hanyoyi guda biyu na yaya ta aure. Yaya ake yaya ta aure? Manzon Allah da kansa ya siffanta a hadisin Aisha, yake cewa a samu wata budurwa ta je ta rera wasu kalmomi na waƙa wanda babu alfasha a ciki, wanda yana da kyau musan da haka. Idan annabi ya halatta a buga tambari, iya abin da manzon Allah ya halatta shi zaka tsaya. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta a rera wasu kalmomi na waƙa, Aisha da kanta ta ce gaya mana irinsa, manzon Allah sai ya faɗa. In ka dubi abin da annabi ya faɗa, abin da manzon Allah yake mana ishara, kalmomin da za a yin babu alfasha. Suwaye za su yi? Mace ce, 'yan mata, babu namiji. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Saboda haka in ka dubi bayanin Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujallal na 9, shafin 134, Ibn Hajar ya ce wal ahadisul qawiyya fiha al-iznu fi dhalika lin nisa'i. Hadisai da aka samu masu ƙarfi, hadisai da isnadinsu sun inganta duka, in ka duba za ka ga izinin da aka yi bai shafi maza ba, mata ne. Ba za ka taɓa samun hadisi guda na manzon Allah wanda ya ba da dama maza su je su haɗu a yi ta shirga rawa, wannan babu shi a sunnar Manzon Allah. Fala yaltahiqu bihinna rijala. Saboda ka kar ka yadda ko da wasa ka haɗa wannan magana da maza, saboda duk mutumin da ya yi wa manzon Allah ƙarya, annabi ya ce shirya mazauninsa a wuta kafin ya bar duniya. Allah ya kare mu. Saboda haka Ibnu Hajar ya ce li umumin nahyi an tashabbuhi bihinna, bare ma annabi ya hana a yi kwaikwayo abin da ya keɓanci mata. Duk abin da ya zama ya keɓanci mata, annabi ya hana musulmi ya kwaikwaye su. To in ka lura a nan, buga wannan ganga ga mace idan an yi aure ba haram ba ne, ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Sannan karanta wasu baitoci na waƙa wanda babu alfasha a ciki, a ɗaga murya ba laifi ba ne, domin suna ɗaga murya shi ya sa Amiru bin Sa'ad bin Abi Waqqas da ya zo wucewa ya ji ana ɗaga murya, ya ga kuma sahabban manzon Allah suna zaune suna ji, yake mamaki, ya ce ka dubi manyan sahabbai waɗanda sun yi yaƙin Badar ana alfasha kusa da su. Suka ce a'a, in za ka ji zauna. Ashe kenan ɗaga muryan yaya ta aure ne, buga wannan tambarin yaya ta aure ne, saboda duk mutumin da ya ji wannan tambarin an buga ko gangan a wannan unguwa ya tabbata aure ne. Duk wanda ya ji irin waɗannan waƙoƙi da annabi ya yi ma izini wa mata su yi, da ya ji waɗannan waƙe-waƙen ya san an yi aure, kaga an yaya ta aure kenan. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallal na 7, shafi na 434. Wa yustahabbu ilanun nikah, domin haka yasa malamai suke cewa mustahabi ne a yaya ta al'amarin aure, mustahabi ne. Me yasa aka ce mustahabi ne? Idan an ce mustahabi, abin da ake so, ana so, shine mustahabi. Ai in ka lura, an riga an kai ita wannan amaryan, wannan mareniya da take hannun Aisha, an riga an kai ta har an dawo. Sai manzon Allah yake tambayan su, an kai ta? Eh. A'a, yaya an tura mata mai waƙa? Kaga har ma annabi yake musu cin gyara. Kaga ya gwada cewa annabi yana kwadaitarwa a yi hakan, yana kwadaitarwa. Don haka yasa mustahabi ne an yuzhara nikah, mustahabi ne ilanun nikah wa darbu fihi biduffi. Al-imam Ahmad ya ce mustahabi ne a bayyana aure.
Wa yudrabu fihi biddufi, a buga masa wannan ganga. Har ma aka tambaye shi, to ita wannan ganga ya take? Yace eh, addufu kowa ya santa. To ita shine tambari nan da za a buga. Wa zai buga? Mace ce. Sai ce la ba'asa bil ghazli fil ursi bi misli qaulin nabi. Idan aka ce babu laifi a samu mawaƙiya ta rera waƙa ga amarya, sai ya ce waƙar irin wacce manzon Allah ya faɗa, la ala ma yasna'u nasu al-yawma. Al-imam Ahmad bin Hanbal ya ce ba kamar yadda mutane suke yi a yau ba, wanda fa ya fi shekara 1000 kenan. Al-imam Ahmad ya ce ba kamar yadda mutane suke yi a yau ba, shekara 1000 da ya wuce. To idan kuma yanzu ne ya zai ce? Yanzu da mutane suke hayan ma badujala daga coci saboda za a yi buki. Allah baya umarni da alfasha, wajibi ne mu yi hattara. To wannan shine abu na farko. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'linun nikaha, ku yaya ta aure, tambayar ita ce yaya za a yaya ta aure? To mun ji amsa. Kaga an samu amsa daga bakin manzon Allah yanda ake yaya ta aure. Abu na biyu wato shine bayani da malamai suka yi akan yaya ta aure ɗin nan, ya zo cikin maganar Ibn Usaimin a littafin Fathu Zil Jalali wal Ikram, sharhin Bulugul Maram, a juz'i na 4 shafi na 168. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yaya ta aure, al-i'lan huwa al-izhar wa diduhu al-israr, yashmalu i'lana aqdihi wa i'lana ad-dukhuli. Idan aka ce a yaya ta aure, to fa daga kullawar zuwa tarewa shine ake so a yayata, ba abu ɗaya ba ne. Daga kullawar zuwa tarewa a yayata kowanne. Kar ka ɗauka idan aka ce a yayata aure ɗaurawa ne banda tarewa. Ai in ka lura da abin da Annabi ya yi, ba ƙulla auren ba ne aka yayata, tarewa ne. Lokacin da Aisha suka kai ita wannan ɗakin aurenta, shine manzon Allah yake cewa an tura wanda ya buga ganga kuwa, ko an samu wata mace da za ta je ta rera mata wasu waƙoƙi. Ashe kaga yayatawar ba ta ƙulla aure kaɗai ba ne, har da tarewa. So abu biyu ne wanda ya kamata mu lura da shi. Idan Annabi ya ce a yayata aure, to aure yana da gaba kashi biyu, akwai ƙullawar, akwai tarewa. Tarewa tana da nata siffa na yayatawa, ƙullawa yana da nasa siffa. Wato yashmalu al-aqda wa ad-dukhul alladhi fihi tusallamu al-mar'atu lirrajuli. Lokacin da mata suka ɗauki mace suka kai ta ɗaki, idan sun kai ta, to a yayata mutanen unguwansu san cewa an samu amarya a unguwansu. Wannan shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu wa inna ma amara an-nabiyyu bi ilanin nikah. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a yayata al'amarin aure? Akwai hikima. Duk abin da manzon Allah ya umarni, in ka duba da kyau kai tunani, ka san akwai hikima. Na ɗaya, fa'ida ta farko, famin fawa'id ilanin nikahi, daga cikin fa'idodin yayata al'amarin aure, annahu yattadihu bihi al-farqu bayna an-nikahi was-sifa. Idan aka yayata al'amarin aure, to wannan ya nuna an bambanta al'amarin mutum, wane ya yi aure ba zaman zina yake da wance ba. Domin idan mutanen unguwa ba sani ba, kawai suka wayi gari suka ganka mace ta hito ɗakinka, duk wanda ya gani zai maka mummunan zato ka kwana da karuwa. Amma idan aka ce an yi wannan, duk wanda ke unguwar ya san daga ranan kai ba gwauro ba ne, ba zai maka mummunan zato ba. So kaga akwai hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin haka, yana bambanta zaman aure da zaman zina. Li'anna sifah alladhi huwa zina innama yakunu khufiya wa sirran, saboda ita zina a ɓoye ake yin ta. Fa i'lanun nikahi yatamayyazu, fa bi i'lanin nikahi yatamayyazu al-farqu baina haza wa haza. Saboda haka idan har aka yayata al'amarin aure, to an samu bambanci tsakanin zaman zina da zaman aure.
Duk wanda aka ce mutanen unguwa sun ji labarin ya yi aure, ba wanda zai kalle shi a matsayin mazinaci. Amma a tashi gari ya waye a ganka an san gwauro ne, mace ta fito ɗakinka, to wunin gulmanka za a yi ta yi idan an kasa yi ma nasiha kenan. To wannan ita ce fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, ilanu sha'ira alfitriya ash-shar'iyya. Duk sa'ilin da jama'a suka yi hakan, suna ƙara ɗaukaka al'amarin aure, suna ƙara ɗaukaka al'amarin aure wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Li'anna nikaha yaqtadihi shar'u wal fitra wal jibilla allati jabala Allahu alaiha al khalq. Saboda shi aure ba ma ga musulmi ba, ya dace da ɗabi'a ta ɗan adam. Ko da kafirai ne zaka ga suna sha'awar aure, ba wai zaman zina ba. So duk sa'ilin da ya zama an yayata auren, to kamar ana ɗaukaka al'amarin aure ne. Yanzu in ka dubi wasu ƙasashe na duniya, da yawa sun yi watsi da auren tuntuni, kamar misali Amurka da sauransu, don riƙonsu da addini yana rauni, suna daɗa watsi da sha'airuddini. Duk wani abu wanda ke da alaƙa da addini suna watsi da shi. Saboda haka so a ganin su zaman daduro da zaman auren babu bambanci, saboda ba su ma yarda da addinin ba. So idan ko a irin wannan ƙasa sai ya zama ku kuma kuna ɗaga al'amarin aure, so kamar ana faɗa ne da kafirci da musulunci. Wani yana ganin babu laifi ya zauna da karuwa, kai kuma kana nuna wajibi ne a yi aure, haramun ne zaman daduro. Su kaga kamar wani jihadi ne mutum yake. Wannan bayanin Al'usaimi kuma gaskiya ne, Allah ya mishi rahama. Ya ce na uku, annahu yakunu fihi tashji'un lil iktida'i wa ta'assi. Duk sa'ilin da mutanen gari matasa sai aka ga wannan yayi aure, al'amari ya shahara a cikin gari, wancan yayi aure, to zaka ga matasa na sha'awar wannan rayuwa. Amma idan ya kasance ba a sanar da auren, ko da ana yi, misali don abin da Al'usaimi yake faɗa, hikimar da ta sa Annabi ya ce a bayyana, domin idan ba a bayyana ba, na baka aure amma a ɓoye, ka tafi da matarka ba wanda ya sani. Su kaga ba a kwaɗaitar da mutane su yi aure. Amma idan aka yayata al'amarin auren, to wani saurayin zai sha'awar shi ma ya yi auren, wancan shi ma zai yi sha'awa. So kaga a nan kamar mun daɗa raya sunnar Manzon Allah a tsakaninmu. Fa innahu idan tashara iktada bihi amsalu. Idan har ana yayata aure, to zaka samu matasa suna ƙoƙarin kwaikwayon wannan wato tsari na sunnar Manzon Allah. Wa tazawwaju kama tazawwaja masiluhum, su ma zaka ga suna sha'awar a ce su yi aure kamar yadda sa'o'in suka yi aure. Sannan ya ce abu na huɗu da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yaya ta aure, saboda yana fito da sirri, yana fito da sirri. Ka san yana daga cikin abin da aka haramta, idan ka sha nono ɗaya da mace to ba za ku yi aure ba. Idan mace ta shayar da kai, ta shayar da wata, ya zama mace ta shayar da kai, ta shayar da matar da ka aura, da kai da matarka kun sha nono ɗaya. To ka'idar ita ce, kamar yadda bayanin yana tafe, musulunci ya haramta mutumin da ya sha nono ɗaya da mace, musulunci ya haramta aure a tsakanin shi da ita. To idan ba a yayata auren ba, ba za a sani ba, saboda lokacin da matar ta shayar da ku, da kai da amaryarka kuna yara, don haka kai ba za ka sani ba, amaryarka ba za ta sani ba. Amma idan aka yayata auren, za a samu wani tsoho ko tsohuwa da ta ji ana rera waƙa, mai ya faru? Ai wane ya yi aure, wane aura wance? A'a, to ya zai aure ta? Ya zai aure ta? Ai sun sha nono ɗaya. Kaga asirinsu ya tono. To kuma ya yi kyau saboda auren ya mutu kafin a haihu, kaga an riske shi da farko wanda za a iya gyaransa. To in ba a yayata ba, ba za a sani ba. Shine abin da Al-Usaimi ya faɗa, fa idza ushhira wa u'lina wa tabayyana. Idan an yayata shi, to al'amari zai bayyana, saboda waɗanda suka san sirrin rayuwar mijin da matan za su yi bayani. Fa innahu yandafi'u bidhalika mafsada an yatazawwaja thumma yadkhulu biha thumma ya'ti bi auladin thumma ba'da zalika tadhharu ash-shahada.
In ba dan yaya ta auren da aka yi ba, sai ya zama mutumin ya zauna da matan har sun hayayyafa, sai da aka daɗe sannan gaskiya ta fito a ci, ashe dai da shi da matar sun sha nono ɗaya, gashi har an haihu. So kaga abin an yi kuskure wanda gyaransa bai da ma'ana, gyaransa bai da ma'ana mai yawa. Hadhihi hiya fawaidu i'lan an-nikah allati amara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa annabi yayi umarni ya ce a'linu, ku yayata, a'linu fi'lu amri, wal aslu fil amri al wujub. Asali idan annabi yayi umarni, asali to wannan umarnin wajibi ne. To amma kuma duk inda ka samu malamin fikihu, ba malamin fikihun da zai ce maka yaya ta aure wajibi ne. Za ka ga ana cewa mustahabi ne. Me ya hana shi ya zama wajibi? As-sarifu lahu annahu lam yaqul bihi ahadun min ahli al-ilmi. A tarihi kan babu wanda ya ce dole ne, farilla ce, fa yakunu lil istihbab. Saboda haka yasa malamai ke aje shi a matsayin mustahabi. Wato ba lallai ba ne yayatawar, ba lallai ba ne yayatawar. Zaka samu malaman fiqh suna faɗin haka, amma in ka dawo ga asali, idan annabi yayi magana, yayi umarni, to wajibi ne. Saboda haka yayata aure wajibi ne. Wannan shine gaskiya, yayata aure wajibi ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. العثيمين littafin فتح ذي الجلال والإكرام شرح بلوغ المرام ya ce abin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, wato yaya ta al'amarin aure, ya fi ƙarfi a kan shaida ga auren, ya fi ƙarfi a kan shaida ga aure. Idan aka ce shaida, ana nufin lokacin da aka ɗaura auren an samu mutane biyu waɗanda sun zama shaidu. To yaya ta al'amarin aure ya fi shaidu ƙarfi, ya fi shaidu ƙarfi, babu shakka. Don ya ba da misalai, ya faɗi wannan a littafinsa Fathu Zil Jalal wal Ikram da kuma littafin Asharhul Mumti', littafinsa na fiqh, mujallal na 5, shafin 130. Li'anna nikah sirri yukhsha minhu al-mafsada hatta walau bi shuhud, hatta walau bi shuhud, li'anna al-wahid yastati'u an yazniya wal iyad billahi bil imra'a. Abin da yasa aka ce yaya ta aure ya fi shaidu ƙarfi, ya ce mutum yana iya ɗaukar mata ya zina da ita, wal iyazu billah. Bayan ya yi zina da ita, sai aka tambaye shi, wannan matar da aka same ka da ita matarka ce? Sai ce, eh, matata ce. Ina shaidu? Sai je kirawo wasu bugaggu mutum biyu, ya ce ku zo ku min shaida, wannan matana ne. To dama ya riga ya biya su abin da za su sha ƙwaya. Suna zuwa suka ce mun shaida matar shi ne. An samu shaidu biyu, ya za ka yi da shi? Ya ba da shaidu biyu, kuma shaidun azur, shahadatu zuri, shaidun ƙarya. Ya ati bi shahidai zurin ala zalika. Saboda haka yasa ana iya ƙaryar shaidar aure, amma ba a iya ƙaryar yaya ta aure. Saboda duk inda aka ji ana wato buga gangan nan, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a lokacin da aka yi buki, a lokacin da mace ta tare, ba yadda za a yi ka ɗauka wannan auren ƙarya ne, ba zai yiwu ba, saboda asirin zai tonu da wuri. In wani bai sani ba, wani zai sani. Amma idan aka ce iyaka idan an zo ɗaura aure a samu shaidu biyu kawai, to ƙaryar zina za ta yi yawa, ƙaryar aure ta hanyar zina za ta yi yawa, saboda mutane biyu ana iya ƙarya shaida su. Domin haka yasa malamai suke cewa wannan umarni da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a kan cewar a yaya ta aure ya fi ƙarfi a kan a samu shaidu biyu ga aure. Shine al-Usaimin ya ce yana da kyau ka gane matakai guda huɗu, matakai guda huɗu. Matakin da ya fi ƙarfi ga aure.
Atamma ma yakunu izzajtama'a fihi al-ishhad wal i'lan, ya zamanto lokacin da aka ɗaura auren an samu shaidu, sannan matar da ta tare an yayata al'amarin auren, to wannan aure ya samu siffa mai kamala wanda ya dace da umarnin manzon Allah. Ya kamata mu lura da abu biyu: kafa shaida a lokacin aure daban ne, yayata auren shine wanda manzon Allah ya faɗa ana yin sa in ma ta buga tambura, in ma ta rera waƙoƙi a gidan amaryan inda aka kai ta. So abubuwa guda biyu ɗin nan inda za a haɗa su, to auren ya fi ƙarfi, ya fi dacewa da siffar da annabi ya yi umarni. Na biyu, fa'inijta ma'al ishadu ma'al israr. Misali, sai aka samu an kafa shaidu a auren, an samu shaidu amma ba a yayata auren ba. To a nan malaman sunna suke cewa auren nan game da ingancin sama akwai alamar tambaya, saboda ai kafa shaida bai yi ƙarfin yayata auren ba. Da akwai malaman da suke ganin ingancinsa bai tabbata ba, dole sai an samu yayata wannan auren kafin auren nan zai inganta, ko da an samu shaidu biyu waɗanda suka tabbatar waliyi ya aurar ma'ango ita wannan amarya, ko da an samu shaidu biyu bai isa ba, dole sai an yayata wannan aure kafin auren ya inganta. Na uku, an yakuna al-i'lanu biduni ishadin, ya kasance babu shaidu a lokacin da aka ɗaura auren amma an yayata auren. Ya abin zai faru? Shine ya ce misali, ya tazawwaju insan li huduril waliyyi biduni ishadin. Kai ne ka taho gidan mutum kana buƙatar auren yarsa, ka zo gidan mutum kana buƙatar auren yarsa, sai ce ka zo da ɗan kuɗi ko? Ya ce e, nawa? 10,000. To kawo su, je kana baka ita. Saboda haka babu wanda ya sani hatta ma a gidan. Sai ce amma ranar ka za ka zo ka ɗauki matarka. Saboda haka da ya zo ɗaukanta sai aka tabbatar da yaya ta aure, kaga babu shaidu, babu shaidu a lokacin auren, daga waliyi sai mai karɓan aure. Ya karɓi sadaki sai ya ce je kana baka aure, babu shaidu, ba a samu shaidu ba, amma kuma lokacin tarewarta sai aka yaya ta auren kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Sai malamai suka ce aure ya inganta. Kaga kenan babu shaida, akwai yaya ta auren, aure ya inganta. Amma idan aka samu akwai shaidu babu yaya ta aure, wannan auren akwai alamar tambaya akan shi, saboda yaya ta aure ya fi ainihin kafa shaida ƙarfi. Wajibi ne musan da haka, wanda har hatta al-Imam Malik yake cewa wannan shi ake kira auren ɓoye. Auren ɓoye da shi da zina bambancin su kaɗan ne. الراجح أنه صحيح كما اختار ابن تيمية لأن الإعلان أبلغ من الإشهاد المجرد. Daga cikin malamai da suka ce aure ya inganta akwai Ibn Taymiyya, saboda yaya ta auren ya fi kafa shaida ƙarfi a sunnar Manzon Allah, ya fi a kafa shaida. Summa innal i'lan tahsul bihi shahada. Sannan kar ka manta lokacin da mutumin ya ba ma wannan yarsa aure, ya ce kawo 10,000 ɗin, to wannan sadaki ne, je kana baka aure. Yaushe kake so ta tare? Ya ce da yamma. To zo ka ɗauki abinka. Magana ta gare. Shi ne malamin ya ce ai lokacin da ya zo ɗaukanta sai ya samo mata, matan da suka zo aka samo gangan nan kamar da manzon Allah ya umarni, aka samu wata zabiya ake cewa ko zabiya, aka je gidan ta dinga rera waƙa, sai mutanen unguwa suka gane me ya faru, ai wane ya ba mu wancan aure, ba kuma shaida a lokacin. Amma tun da an samu yayatawa to aure ya inganta, ba a buƙatar shaida, saboda wannan yayata auren ya danna ma shaidar, ya danna shaidar. Amma da za a samu shaidu ba a yayata ba, wannan shine nikahu sirri. Fa hadhihi arba'atu aqsamin. Saboda haka an samu matsaloli guda huɗu kenan fi mas'alatil i'lani wal ishhadi, wanda yana da muhimmanci mutum ya san su. Sannan abu na uku, shi yaya ta aure yana da wasu hanyoyi, kamar mun samu waɗancan daga hadisin manzon Allah.
Buga tambari ko ganga da kuma rera waƙoƙi, wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta uku shine ɗaura auren a masallaci, domin an samu wannan ƙarin lafazi a hadisin da muka karanta a baya, wanda annabi ya ce waj'aluhu fil masajid, ku sanya aurenku a masallatai. To amma wannan ƙarin da aka samu isnadinsa yana da rauni, babu shakka isnadinsa yana da rauni. Tunda isnadinsa yana da rauni, la'akari da shi bai da ma'ana, ba shi da ma'ana. To amma duk da haka in ka dubi littafan fiqihu duk mazhabar duniya za ka samu malaman sunna suna cewa mustahabi ne mubasharatu aqdin nikahi fil masjidi, in dai za a ɗaura aure a kai shi masallaci mustahabi ne. Kuma wa kaunuhu fi yawmil juma'a, a saka ɗaura auren a ranar juma'a, akasari malaman fiqihu abin da suke faɗa kenan. Kaga suna nufin a sa auren bayan sallar juma'a kuma a masallacin juma'a. Masallacin juma'a shine babban masallaci. Wannan zaka gani a sharhu Khalil mujallal na 7 shafi na 71, haka nan al-Mughni na Ibn Qudama mujallal 7 shafi na 64, haka nan a littafin al-Fawakihu Dawani, littafin al-Imam an-Nafrawi al-Maliki mujallal na 2 shafi na 11, haka nan littafin Asnal Matalib na Sheikh Zakariya al-Ansari mujallal na 3 shafi na 108, da Fathul Qari Fathul Qadir na Ibn al-Humam al-Hanafi mujallal na 3 shafi na 189. Babu shakka kusan duk littafin fiqh idan ka duba zaka ga malaman fiqh suna son a sa a masallaci. Amma asalin hadisin shine hadisin Aisha wanda annabi ya ce waj'aluhu fil masajid, hadisin bai inganta ba. To ko da bai inganta ba, me yasa malaman fiqh suka nace a sa a masallaci? Suna komawa ga hadisin da muka karanta, tunda annabi ya ce a'linun nikaha, ku yaya ta aure. To ashe inda za a yi auren, inda za a sa shi a masallacin juma'a, an yaya ta aure. Ko da wancan hadisin bai inganta ba, ya fi a ce ka ɗaura auren a ƙofar gidanka. Domin idan a ƙofar gidanka ne, masoyanka, masananka, makusantanka su za su zo. Amma idan ka ce masallacin juma'a, wani ma ko ba dan kai ba, dan juma'a zai zo, in ya zo kuma zai ji. Kaga kenan an yi aiki da umarnin manzon Allah, an yaya ta aure, ba ma iyakar waɗanda kake so suka sani ba, har ma waɗanda ba ka so sun sani. To wannan ba zai tabbata ba sai a masallacin juma'a. So in ka lura wannan hujja bisa la'akari da shi wancan hadisi da muke karatunsa, hadisin Abdullah bin Zubair na umarnin annabi a yaya ta aure, malaman fiqh suna da hujjar cewa a sa shi a masallaci. Domin idan aka ce an sa a masallacin juma'a, babu shakka zai fi tasiri, zai fi yaɗuwa akan a ce an yi shi a ƙofar gidan mutum. Al-Usaimin a littafin Asharhul Mumti mujallar na 5 shafi na 130 ya yi ƙoƙarin martani ga malaman fikihu. Ya ce la a'lamu fi hada sunna, ni dai ban san inda suka samu hujjan nan ba, tunda asali hadisin da ya ce a ɗaura aure a masallatai bai inganta ba. Wa qad allalu zalika bi anna yawmal jum'ati akhiruhu fihi sa'atul ijaba. Malaman fikihu suka ce kuma akwai wata fa'idar da ake ganin za a samu idan an sa ɗaura aure a masallaci. Ita ranar juma'a akwai sa'ar ijaba a cikinta, akwai sa'ar ijaba wanda in mutum ya yi addu'a Allah yana karɓa. Fayurja ijabatu du'a alladhi yakunu adatan baina zawji wa baina yubarrikuna alai. Idan aka ce mutum an ɗaura masa aure a ranar juma'a, a ranar juma'a ko da an ɗaura bayan sallar juma'a ne, ai kaga duk wanda ka haɗu da shi zai ce barakallahu laka wa baraka alaika, Allah shi maka albarka. Duk wanda ka haɗu da shi zai ce Allah shi maka albarka, har zuwa kusan faɗuwar rana kowa ya haɗu da kai barakallahu alaika. Kaga za a dace da sa'atul ijaba a wannan ranar. Duk yanda aka yi dai, wannan zai maka addu'a da azahar, wannan da la'asar, wannan kusan faɗuwar rana, za a samu wani da ya maka addu'a ya dace da sa'atul ijaba. Su kaga akwai hikima, sun faɗi haka. Fayurja ijabatu du'a alladhi yakunu ada baina zawji wa baina ma yubarrikuna alayhi.
Walakin yuqal hal annabi sallallahu alaihi wasallam min hadihi wa sunnatihi an yataharra hadha alwaqta? Shi abin da yake cewa, ba shakka idan aka ce a sa aure a ranar Juma'a ya yi saboda waɗannan dalilai, saboda a yayata auren, saboda a dace, ana fatar a dace da sa'atul ijaba. To amma sai al-Usaimin ya ce, to shin akwai inda aka samu shi annabi yana ba da auren a ranar Juma'a don ya dace da sa'atul ijaba? To kaga inda kuma magana ta dawo baya, magana ta dawo baya. Idza sabata haza, idan ko ya tabbata shi annabi bai tsaye da rana guda na ɗaura aure ba, bai tsayar da wuri guda na ɗaura aure ba, bai tsayar da wata guda na ɗaura aure ba, a ayyana lokaci kuskure, ya zamanto kamar an saba ma sunnar Manzon Allah. Ta ce fala yanbaghi an tusannu sunna, wa li hadha kana nabiyyu yuzawwiju fi ayyi waqtin. Saboda haka in ka dubi tarihin manzon Allah, shi annabi a kowane lokaci yana ba da aure. Wa yatazawwaju fi ayyi waqtin, a kowane lokaci, a kowace rana, a kowane wata, a kowace shekara. Wa lam yasbut annahu ikhtara shay'an mu'ayyanan. Babu inda zaka samu annabi ya zaɓi Juma'a ko ya zaɓi Alhamis ko ya zaɓi watan Ramadan ko Shawwal ko watan Rajab ko Sha'aban, babu. Na'am, law sadafa hadha alwaqta laqulna hadha insha Allah musadafa tayyiba. Amma idan har mutum ya auren aka dace a ranar Juma'a aka yi, sai a ce to ana masa fatan Allah ya sa auren ya zamanto mai albarka. Wa amma ma taqassudu hadha alwaqt fa fihi nazar hatta yaqum dalilun fi zalika. Amma ya zamanto musulmai sun mai da shi ka'ida, duk wani aure Juma'a a mai da shi ya zama kamar sunnar Manzon Allah, wannan shine kuskure. Babu shakka dan mutum yayi auren a Juma'a wannan ba laifi ba ne, amma kar a mai da shi ya zama tamfar sunnar Manzon Allah. Wanda in ka koma ga sunnar annabi, shi ba shi da wata rana wanda baya daura aure. Fasawab annahu mata tayassara al-aqdu, gaskiya ita ce duk sa'ilin da aka samu dacewa tsakanin mace da miji to a daura aure, sawa'un fil masjidi ko a masallacin, aw fil baiti ko a gida, aw fi suqi in ma a kasuwa aka haɗu sai aka dace, aw ta'iratu ko akan jirgin sama. Ka san akwai waɗanda ko watan azumi ma ba sa aure, ba sa aure a watan azumi. Kowa ya hana? Babu wanda ya hana. Kamata ya yi idan kun dace da wata, kafin a yi buɗe baki sai liman ya ɗaura muku aure. Saboda haka kazalika aidan yu'qadu fi kulli zaman. Wani kuma yana gudun kada a ɗaura auren yarsa kafin azumi saboda za ta wahala cikin azumi saboda tashin dare. To ai wahala cikin ibada shine abin da musulmi yake fata a rayuwarsa. A ce yarka ta wahala cikin ibadar Allah, to akwai fatar ta samu albarkan Allah. Maimakon a ce saboda kar yarka ta wahala bari sai azumin ya wuce sai a yi auren a watan Shawwal. To ko da an yi auren ai Ramadan zai dawo ko? Don haka al'ilan yaya ta aure yana da siffofi. Na farko mun yi magana a kansa wanda shi da kansa manzon Allah ya faɗa, wannan baya buƙatar wani sharhi. Na biyunsu shine ya kasance an ɗaura auren a masallaci. Malaman fiqh suna ƙoƙarin nuna wannan ba laifi ba ne, wato yana daga cikin hanyoyi na yaya ta aure. Idan mutum ya sanya aure a masallaci ƙarƙashin hadisin Abdullahi bin Zubair bai yi laifi ba, amma ba don yana aiki da hadisin Aisha ba. Me ya dalili? Saboda annabi ya yi umarni a yayata aure. Aure a masallacin Juma'a yayatawa ne. So kaga wannan babu shakka ya samu tawili mai kyau wanda kusan duk malaman fiqh sun yarda a kansa. Ba daidai ba ne mutum ya hana shi, don in ka hana shi ma ƙofar gidan shi ma babu hujja. Idan ka ce ɗaura aure a masallaci bid'a ne, to ƙofar gida kuma fa waye ce sunna ce? Shine abin da al-Usaimin yake faɗa, ya ce kowannensu shi manzon Allah yanda hali ya kama shi yake ba da aure. Abdullahi bin Umar tafiya yake, wani ya zo ya ce to ina buƙatar aure, ya ce kai na ƙwarai ne, je kana baka, ko zama ba yi ba. Shi yasa kaga al-Usaimin yake cewa ko a jirgin sama ne ko a mota ana tafiya ana iya ɗaura aure.
Amma abinda manzon Allah ya faɗa kafin ta tare a yayata, inda kun yi shi a sirrance to a bayyana. To sannan abu na biyu, na uku, min furu'il ilan, wanda bayan waɗanda annabi ya bayyana da kansa, wato shine buga tambari ko kuma rera waƙa. Ma hanyar yaya ta aure ita ce walima. Babu shakka wannan ita ce hanya mafi ƙarfi, ya tabbata a sunnar Manzon Allah, amma bayaninta yana tafi nan gaba. Sannan na uku, irsalu da'awa bil bitaqat. Malamai suna cewa hatta buga kati, buga katin gayyata, shi ma yana ɗaukan umarnin manzon Allah a yaya ta aure. Idan mutum ya buga kati ya bayar, babu mamaki in ba dan ta hanyar katin ba wani ba zai san kayi aure ba. So buga katin ba laifi ba ne, yana shiga ƙarƙashin yaya ta aure, umarnin da manzon Allah ya yi. Illa dai ana duba yadda aka buga katin, shin akwai almubazzaranci ko an bi shi a wani tsari wanda ya saba ma sunnar Manzon Allah, a kawo hotuna a maka da sauransu, wanda shine zai iya zama laifi. Amma shi kansa katin ba laifi ba ne, saboda yana daga cikin nau'uka na yaya ta aure. To baya ga wannan akwai al'ilan fi wasa'ilil a'lam, abin nan kamar sanarwa ta kafofi na sadarwa. Misalin su shine gidan rediyo, sanarwa da za a yi, ana sanar da auren wani da wance, shi ma yaya ta auren ne. Ayin ka lura duka yana ɗaukan kalma ta al'ilan. A sanar da auren mutum a gidan rediyo, a gidan TV, duk ba laifi ba ne. Sai dai matsalar yanda aka sanar ɗin. In an sanar ta wata hanyar haram, to shine wanda zai iya haramta. Amma shi kansa sanarwan yana shiga ƙarƙashin umarnin manzon Allah a yaya ta aure. Don za ka samu wani baya jin rediyo amma yana kallon TV. Saboda ka in ka ba da sanarwa a gidan rediyo ba zai ji ba, amma idan ta TV ne sai ya gani. Wani kuma bayi da TV, bayi da rediyon, amma yana da handset. Saboda haka idan aka samu hanyar yayatawan shine at-tawasulul ijtima'i, kamar ta hanyar sadarwa na zamani kamar su intanet kenan, irin su Facebook, wane ne mutum dan ya sa shi ma baya zama laifi. Inda zai zama laifi shine yanayin da ka yayata, saboda kowa da irin tsarinsa. Wanda za ka samu hanyar da ya sanar da auren akwai haram, to shine inda sanarwar za ta haramta. Amma wato yayatawar kansa ya dace da umarnin manzon Allah, saboda abin da annabi yake so kenan, duniya ta san kayi aure. Hanyoyin da za a bi mutane su san kayi aure, duk waɗannan hanyoyi babu laifi idan ba a samu haramta hanyar ba. Idan babu haram, wannan ba laifi ba ne. To daga cikinsu akwai al'ishhadu, wanda shine muka yi magana a kai, kafa shaida. Kafa shaida yana ƙarƙashin al'ilan. Domin haka yasa in ka dubi Bulugul Maram, Ibn Hajar bai kawo magana akan shaida ba, ya kawo mana hadisin a'linun nikaha sai ya wuce kawai, bai zo da wani hadisi akan shaidu ba, sai dai a ƙarƙashin bayanin waliyi, a ƙarƙashin bayanin waliccin aure, wanda shine aka samu hadisi wanda ya goya da bayani akan shaidu. Me dalili? Saboda yaya ta aure ya ɗauki shaidu, ya ɗauki hukuncin shaidu. Kamar yadda muka ce, yaya ta aure ya mafi kafa shaida ƙarfi. Saboda ka kafa shaida a lokacin aure yana daga ƙarƙashin yaya ta auren. Amma malaman fiqh suna aje shi a matsayin wajibi. Kafa shaida a lokacin aure wajibi ne. Akasarin malaman sunna, aljumhur, suna cewa dole ne idan mutum ya yi aure a samu shaidu. Me dalili? Saboda an samu hadisai wanda za su kai daga mutane kamar 10. An samu hadisai waɗanda za su kai sahabbai kamar 10. Na farko ita ce Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adlin. Manzon Allah ya ce aure bai inganta sai an samu waliyi, an samu shaidu biyu masu adalci, mutum biyu. Wa ma kana min nikahin ala ghairi zalika, sai manzon Allah ya ce duk wani auren da bai bi wannan tsarin ba, fa huwa batilun, wannan auren banza ne, batacce ne, babu shi. Fa in tashajara fasultanu waliyyu man la waliyya lahu.
Idan aka samu jayayya, to sarkin gari shi ke zama waliyin mace. Saboda haka sarkin gari yana zama waliyi, wanda shine bayani na gaba insha Allah za mu zo magana akan walicci na aure. Amma dai hadisin farkonsa yana tabbatar da aure baya inganta sai an samu shaidu biyu masu adalci, in ji manzon Allah. Hadisin Aisha yana Sunan Dara Qutni, yana Sahihu Ibn Hibban, hakanan yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7557. Aure ba zai inganta ba sai an samu waliyi, an samu shaidu biyu masu adalci. Wannan hadisin Aisha. Sannan akwai riwayar da ta zo na Aisha har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce labudda fin nikahi min arba'a. Dole ne aure ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Sai annabi ya ƙirga ya ce alwaliyu wazzauju washahidaini. Dole ne aure ya zama akwai waliyi, akwai miji, akwai shaidu biyu. Hadisin yana Sunan Dara Qutni. Kaga hadisin Aisha. To na biyu hadisin Imran bin Hussein. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Imran bin Hussein ya rawaito hadisin, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Aure baya inganta sai an samu waliyi, sai an samu shaidu biyu masu adalci. Hadisin Imran bin Hussein. Mutum na biyu, al-Imam Shafi'i ya tabbatar da hadisin Aisha. Wato shi yasa aka fara da hadisin Aisha, domin malaman hadisi da yawa sun tabbatar da ingancinsa. Daga cikinsu akwai al'imamu Shafi a littafinsa Kitabul Ummi, yana mujallar na biyu shafi na 169. Fannikahu yasbutu bi arba'ati ashiya. Al'imamu Shafi'i ya ce aure yana tabbata idan an samu abubuwa guda huɗu: alwaliyu, a samu waliyi, wa ridal mankuhati, a samu yardan matar da za a aura. Baka da ikon aurar da mace alhali bata sani ba. Wa ridon nakihi, a samu yardan mai auren. To kaga auren sadaka babu shi kenan. Dole a samu yardan mai auren. Ba za ka yi wa mutum aure bai ma sani ba. Wa shahidai adilin, a samu shaidu biyu masu adalci. Al'imamu Shafi'i ya ce aure yana tabbata da waɗannan. Illa ma wasafna min al-bikri yuzawwijuha al-abu wal amatu yuzawwijuha as-sayyidu bi ghairi ridahuma. Al-imamu Shafi'i ya ce sai dai kamar yarinya karama, idan yarinya bata balaga ba, malaman sunna suna cewa babu laifi don an mata aure babu izininta. Idan yarinya bata balaga ba, amma idan ta balaga baka da ikon ka mata aure sai da izininta, wanda haka sunnar Manzon Allah ta tabbatar. Mutum na uku shine Abdullahi bin Abbas. Shi ma ya kawo hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyyin wa shahidaini wa maharin ma qalla aw kathura. Aure baya inganta sai an samu wali, sai an samu shaidu biyu, sai an samu sadaki. Sai manzon Allah ya ce komi kankanta kuma komi yawa, ma qalla aw kasura. Hadisin Abdullahi bin Abbas, rawahu Tabarani fil Kabir wa huwa fil Awsat aidan. Akwai riwayar Abdullahi bin Abbas wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albagaya allati yuzawwijna anfusahunna, karuwai su suke aurar da kawunansu. Karuwa ita ke aurar da kanta. Saboda haka ashe akwai bambanci tsakanin halin karuwa da aure na musulunci. La ya juzu nikahun, sai annabi ya ce aure baya inganta illa bi waliyin, sai an samu waliyi, wa shahidaini, a samu shaidu mutum biyu, wa maharin, a samu sadaki, ma qalla au kasura, ko mai kankancinsa ko mai yawansa. Saboda haka yasa waɗannan hadisai suka tabbatar da wajibi ne a samu shaidu a lokacin ɗaura aure. Mutum na huɗu shine Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar shi ma ya rawaito hadisi daga manzon Allah, la nikaha illa bi waliyyin wa shahidai adlin. Aure baya inganta sai an samu waliyi, sai an samu shaidu biyu masu adalci.
Hadisin sa yana Sunan Daraqutni, Sunan Imam al-Baihaqi, shine a Sunan Kubra. In dai ka samu a Sunan Daraqutni da kuma a Sunan Kubra, zaka ga mafi yawan riwayoyin hadisin nan. Mutum na biyar shine Jabir bin Abdullah al-Ansari, shi ma ya ruwaito hadisin manzon Allah, la nikaha illa bi waliyin, aure baya inganta sai an samu wali. Ya kawo hadisinsa kamar hadisin Abdullah bin Abbas. Mutum na shida shine Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah. Shi ma a hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyin wa shahidaini, aure baya inganta sai an samu waliyi, sai an samu shaidu mutum biyu. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Al-Mu'jamul Kabir da kuma Al-Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani. Mutum na bakwai Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin, aure baya inganta sai an samu waliyi, sai an samu shaidu biyu masu adalci. Shi ma hadisin sa yana Sunan Kubra, littafin al-Imam al-Baihaqi. Mutum na takwas Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyin wa shahidaini, aure ba zai inganta ba sai an samu wali, sai an samu shaidu biyu. Mutum na tara Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Umar ya ce la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin, aure ba zai inganta ba sai an samu waliyi, sai an samu shaidu biyu masu adalci. Mutum na goma shine Al-Hasan al-Basri, shine kadai wanda ba sahabi ba, saboda aka yi sa hadisin sa ya zama mursal. Anna Rasulullahi qala, Annabi ya ce la yahillu nikahun illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin, aure baya halatta. A wannan hadisin auren baya halatta sai an samu waliyi, an samu sadaqi nabiyyi. Ko da yake Alhassan al-Basri ba sahabi ba ne, an samu katsewa tsakaninsa da Annabi. Don idan Alhassan al-Basri zai ce Annabi ya ce, to ya tsallake wani, akwai wani mutum da ya bashi labari. Fa inna aksara ahlil ilmi yaqulu bihi. Al-Imam Shafi'i ya ce ko da zaka aji hadisin Alhassan al-Basri, akasarin malaman a musulunci suna aiki da waɗannan hadisai da muka karanta, in ji al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya ce alfarqu bainan nikahi was sifahi ash-shuhud. Me ya bambanta tsakanin aure da karuwanci? Samun shaidu. Samun shaidu ba sadaki ba. Ai karuwa ma ana ba ta sadaki ko? Amma me ya bambanta aure da zaman da take yi? Saboda akwai shaidu. Wannan ya zo cikin As-Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, mujallal na 7, shafi na 125. Yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal na 4, shafi na 130. Ibn Rushdin a littafin Bidayatul Mujtahid yana mujallal na 2, shafi na 17, da ya kawo waɗannan hadisai wasu daga ciki sai ya ce wattafaqa Abu Hanifa wa Shafi'i wa Malikun ala anna shahadata min shartin nikahi. Da al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik sun tabbatar da cewa dole a samu shaidu kafin aure ya inganta. Waqtalafu hal hiya shartu tamamin yu'mar bihi inda dukhul aw shartu sihhatin yu'maru bihi inda al-aqdi. Idan aka ce a samu shaidu, shaidun nan a lokacin kullawa ne ko a lokacin tarewa? Amma babu shakka duk malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa auren ɓoye haramun ne. Auren ɓoye haramun ne. Duk malaman sunna sun yarda da wannan. Kaga kenan dole sai an bayyana shi. To idan ko za a bayyana shi, ko dai a sama masa shaidu ko a bi hadisin manzon Allah a yaya ta auren. Yaya ta auren ko da babu shaidun ya ɗauke ma'anan shaida. Wanda shine abin da malamai suka tabbatar da shi, wanda shine abin da ya shahara kusan mafi yawan mazhabobi, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad bin Hanbal, duk suna cewa aure ba zai inganta ba sai an samu shaidu. Saboda haka shaidu ga aure suna da muhimmanci ƙwarai. Shaidu ga aure suna da muhimmanci. Baya ga waɗannan mazhabobi, wannan ita ce fahimtar Sayyiduna Umar.
Sayyiduna Umar kuwa shugaba ne. Hakanan Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kaga an samu mutum biyu cikin khulafa'ur rashidin. Hakanan Abdullahi bin Abbas. In ka dawo ga tabi'ai, akwai Sa'id ibn al-Musayyib, akwai Jabir bin Zaidin, al-Hasan al-Basri, al-Imam an-Nakhai, al-Imam Qatada, al-Imam Sauri, al-Imam al-Auza'i. Wannan duk malaman fiqh sun jera sunayen manyan malamai game da haka. Har ma al-Imam Malik a littafin Muwatta, hadisi na 1114, aka samu hadisi: utiya bi nikahin lam yashhad alaihi illa rajulun wa imra'a. Zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci, sai aka zo mai cewa ai to ga wannan matar da wannan mutumin sun yi aure, amma shaidun mutum biyu ne, daga namiji sai mace, daga namiji sai mace. Sai Sayyidina Umar ya ce hada nikahu sirri, wannan auren ɓoye kenan, wala ujizuhu, ban yadda da shi ba. Sai na Umar ya ce ban yadda da shi ba, ba zan tabbatar da wannan aure ya inganta ba. Walau kuntu taqaddamtu fihi la rajamtu, in ba dan ma akwai uzuri ba. Sai na Umar ya ce wallahi da na tona rami na sa an jefe su. Kaga ya nuna cewa dole a samu shaida a fahimtar al-imam Sayyidina Umar. Shi yasa al-Imam Malik ya kawo shi a littafin Muwatta, yana Sunan Kubra, kuma in ka dubi sharhin Muwatta al-Muntaka na al-Imam al-Baji, mujallal na 5, shafi na 143. Abin da ya sa Sayyidina Umar bai sa an jefe su ba, saboda akwai uzuri na jahilci, suna da uzurin jahilci, ba sun jahilci matsayin shaida tattare da aure. Ba mamaki sun yi auren mutu'a ne, saboda a lokacin suna tsammanin auren mutu'a ba a haramta shi ba. Saboda haka akwai shubuha. Duk inda aka samu shubuha ba a tsaye da haddi. Fa innahu yudra'u fihi al-hadd. Matukar an samu shubuha a ka'ida ta haddi, to ba za a tsaye da haddi ga masu laifi ba. To amma idan ka dubi bayanin malaman sunna, idan kana duba littafai, me matsayin kafa shaida, me matsayin kafa shaida kafin a yi aure? Domin lokacin da za a kulla aure, jama'a haduwar da suke yi, duk wannan haduwar a matsayin shaida ce. Duk waɗannan mutane da suke haɗuwa a matsayin shaidu ne, wanda asali shaida mutum biyu ne. Kuma kamar yadda muka ce, ko da ba a yi shaidar ba, idan an yayata auren ya ɗauke matsayin shaida, ya ma fi ƙarfi akan kafa shaida. To amma duk da haka malaman fiqh suna cewa kafa shaidan nan wajibi ne. Me yasa suke cewa wajibi? Waɗanda suka ce wajibi ne sun yadda waɗannan hadisan sun inganta daga manzon Allah. Waɗanda suka ce ba wajibi ba ne, kafa shaida ba wajibi ba ne, su sun ɗauki waɗannan hadisan ba su inganta ba. Kaga dai mun ƙirga riwaya ta kai 10, riwaya ta kai 10. So amma in ka dubi tarihin musulunci, tun da masana hadisi tun zamanin, tun bayan rasuwar manzon Allah aka samu masana hadisi har zuwa yau, to za ka taras da masana hadisi sun kasu biyu game da waɗannan hadisan da muka karanta, waɗanda suke tabbatar da aure ba zai inganta ba sai an samu shaida mutum biyu. Al'imamu Ahmad bin Hanbal yana raunana hadisan nan, waɗannan hadisan duk da muka karanta, waɗanda suke nuna cewa dole a samu shaidu mutum biyu ga aure. Al'imamu Ahmad yana ganin hadisin da ya zo da cewar dole a samu shaidu mutum biyu, hadisin bai inganta ba. Hakanan Ibn Munzir, wannan yana cikin bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallal na 9, shafi na 347. Sannan akwai Ibn Abdul Barri, shi ma babban malamin hadisi ne, yana da Kitabut Tamhid, sharhin Muwatta, mujallal na 19, shafin 89. Sannan akwai al-Imam Zaila'i mai littafin Nasbur Raya, shi ma malamin hadisi ne, yana raunana waɗannan hadisan, yana mujallar na 3, shafin 167. Akwai Ibn Taymiyya a littafansa da yawa, kamar Majmu'u Fatawa, mujallar na 32, shafi na 35. Haka nan mujallar na 32, shafi na 127, ya ce ishtiratul ishadi wahdahu da'ifun. A ce dole a kafa shaida ma'aure, wannan fahimta tana da rauni, saboda yana ganin fa innahu lam yasbut anin nabiyyi fihi hadisun. Duk waɗannan hadisai da muka karanta yana ganin suna da rauni.
To waɗannan suna daga cikin malaman da ke ganin hadisan na da rauni. Saboda haka zaka ji wani malami yana cewa kafa shaida a lokacin aure ba dole ba ne. Da ya faɗi haka ka san ina ne hujjarsa. Yana la'akari, yana dogara da malaman hadisi waɗanda suka ce waɗannan hadisan ba su inganta ba, yana dogara da su ne. Shine sai ya ce ba sai an ɗaura ba. Saboda haka misali idan ka taho neman yarsa, ya kira ta, kina son shi? Eh. Kana son ta? Eh. To ka zo da sadaki? Eh. To kawo, je ka an baka. Babu shaida, auren ya inganta ko bai inganta ba? A fahimtarsa aure ya inganta, aure ya inganta saboda waɗancan hadisai da suke cewa dole a samu shaidu mutum biyu, an samu masana hadisi da ke cewa hadisan ba su inganta ba. So amma kuma nan ma ba zai tsira ba. Sai mu dawo hadisin a'linun nikaha, a yaya ta aure. Na'am, mun yadda an baka mace, amma dole ka yaya ta auren. Idan ba a yaya ta auren ba fa, auren bai inganta ba. So kaga kenan ko da babu shaidu dole a samu ilanun nikahi. Idan babu ilanun nikahi, babu shaidu, to sai mu koma hukuncin Sayyiduna Umar. Wannan auren ɓoye kenan wanda yana buƙatan a yi jifa, dan da shi da zina matsayinsu guda ne. Allah ya kare mu. Amma in ka dawo, waɗanda suka inganta waɗannan hadisan sun fi yawa. Waɗanda suka inganta waɗannan hadisai da ke tabbatar da a samu shaidu a lokacin aure, malaman hadisi da yawa sun ta, kamar al-Imam Ibn Hibban a littafinsa Sahihu Ibn Hibban, mujallar 9, shafi na 386. Hakanan Ibn Mulaqqin a littafin Khulasatul Badr Munir, yana mujallar na 2, shafi na 176. Hakanan al-Imam Zahabi ya ce hadisan sun inganta, yana kamar yadda ya zo a cikin Faidul Qadir. Shi kansa al-Imam Munawi masanin hadisi ne, shi ma ya faɗa, yana mujallar na 6, shafin 434. Shi ya sa Albani, marigayi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a littafinsa Irwa'ul Ghalil, mujallar na 6, shafin 259, duk yanda malamin nan yake da cin sawun hadisi, sai da ya bar waɗannan hadisai a matsayin suna da kyau. Ya ce innal haditha sahihun bi hadhihi almutaba'ati wa turuq allati ashara ilaiha Daraqutni. Daga cikin malaman da suka ce hadisan da ke cewa dole a samu shaidu akwai al-Imamu Daraqutni. Saboda aka yi sa al-Imamu Daraqutni ya dinga jera hadisan a littafinsa. Haka nan al-Imamu Al-Baihaqi, shi ma babban malamin hadisi. Haka nan al-Imamu Shafi'i, haka nan Ibnu Hajar shi kansa mai Bulugul Marami ya ce shaidu ga aure hadisan sun inganta daga manzon Allah. Za ka gani a littafinsa a Talkhisul Habir, mujallar na 6, shafin 156. Haka nan al-Imamu Tirmizi, al-Imamu Tirmizi malamin hadisi ne, yana cikin waɗanda suka rawaito hadisin. In ka dubi hadisi na 1103, bayan ya yi magana sai ya ƙirga, ya ce wa fi hazal babi, magana cewa dole a samu shaida ga aure, ya ce an samu hadisi daga Imran bin Hussein, Anas bin Malik, Abu Huraira, bayan waɗancan hadisai da muka karanta. Sai al-Imam Tirmidhi ya ce wal amalu ala haza inda ahlil ilmi min ashabin nabiyyi wa man ba'dahum min at-tabi'ina wa ghayrihim. Tun daga sahabban manzon Allah zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in, qalu suna cewa la nikaha illa bi shuhudin, aure ba zai inganta ba sai an samu shaidu. Lam yakhtalifu fi dhalika man mada minhum, duk waɗanda suka gabata sahabbai ba a samu masu saɓani a kai ba. A zamanin sahabban annabi babu shakka aure ba zai yiwu ba sai an samu shaida, illa qauman min al-mutaakhirin min ahli ilmi. Al-Imam Tirmidhi ya ce sai da aka samu wasu malamai suka zo daga baya, waɗannan malamai ne suke ganin ko da babu shaida aure yana inganta. To a taƙaice mafi yawan malaman sunna sun tabbatar da dole a samu shaida fi sihhatin nikahi kafin aure ya inganta. Mafi yawan malaman sunna, har ma abin da malaman fiqh suke cewa shaidun su yi yawa shi aka fi so, su yi yawa, don duk sa'ilin da suka yi yawa yana daɗa ƙarfafa hadisin Abdullahi bin Zubair, a'linun nikaha. Duk sa'ilin da shaidu suka yi yawa to yaya ta auren yana daɗa ƙaruwa. Saboda haka inda a ce za a samu shaidu su haɗu a masallaci, A ce an samu mutane sun kai 100,000, su malaman fiqh na cewa wannan daidai ne. Saboda me? Yana daɗa tabbatar da hadisin manzon Allah, a'linun nikaha, kuma yana daɗa tabbatar da ita wannan mata matar aure ce, ba karuwanci take da kai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah maɗaukaki ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.